Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 211. A wannan karon za mu tattauna game da labarin da ba ma so mu magana a kai. Kusan tun jiya da daddare da abin ya fara faruwa nake bibiye da abubuwan, kuma ku kanku yanzu kusan akan me zan yi magana. Har zuwa yanzu da nake magana na rasa me zan ce. Hakan ya rufe bakina, hakan ya sa ni kuka, ya kashe min jikina, ya hana ni aikata komai, ya hana ni sakat. Tashin hankali na ya ƙaru, ya ƙara tunzura ni, ya sa ƙwalla ta game fuskata bayan da na ga sanarwa dandanan daga Aljihadul Islami sun sanar da kashe jagoran, wato a kakaki na bataliyar Sarayal Qudus, wanda ya shahara wajen yin maganganu masu ratsa zuciya wajen martani ga Isra'ila da faɗin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi tsakaninsu da Yahudawa, wato Naji Abu Hamza. Abu Hamza, kakakin Sarayal Qudus, wanda wata ɗaya da ya gabata ya yi magana, kuma muka ɗau alwashin za mu yi tarjama maganarsa mai kimanin minti 22. Mun fara aikin tarjamar maganar, Allah da ikon sa ba mu kammala ba, har wani ɗan uwa da ta tuntuɓa ta akan maganar Abu Hamza. Maganar Abu Hamza ita ce maganarsa ta ƙarshe. Cikin ikon Allah subhanahu ta'ala, a hare-haren ta'addanci da Isra'ila suka kai a sassa na zirin Gaza mabambanta, waɗanda aka ce sun kai gurare 10 a daidai abin da na gani a ɗazu, ban san zuwa yanzu adadin nawa aka gano ba, amma dai gurare 10, ta hanyar yin amfani da jiragen yaƙi ɗaiɗai har guda 100 a lokaci guda, suka afkawa birane mabambanta na wato Gaza, waɗanda su haɗa da Beta Lahiya da Beta Hanun da Jabaliya da tsakiyar birnin wato Gaza da ma unguwanninta, haka zalika unguwar Bureij da tsakiyar zirin Gaza, haka zalika har zuwa Khan Yunus. Duka waɗannan yankunan da Rafa da ke kudancin zirin Gaza, duka sojojin Isra'ila da haɗin gwiwar sojojin ruwa, sojojin sama, bisa umarnin kwamandan sojojin sama da na cibiyar leƙen asiri ta Shabak na Isra'ila, da umarnin Benjamin Netanyahu, da amincewar Trump halakakke shugaban ƙasar Amurka, aka kai wannan mummunan hari, kamar yadda kafafen yaɗa labaran Isra'ila da kansu suka tabbatar da hakan. Wai harin da ya bayi ga kashe sama da mutum 400 zuwa yanzu a halin da ake ciki. Sama da mutum 400 tare da raunata sama da mutum 500. Da wannan ne adadin mutanen da aka kashe, da an taƙaice akan mutum 50,000 da 'yan kai, yayin da wasu rahotanni ke cewa sun haura mutum 60,000. To yanzu adadin ya ƙaru sosai da sosai, sama da mutum 60,000, duka musulmai ne masu cewa la ilaha illallah, masu sallah, masu azumi. Yahudawa waɗanda ba su yarda da akwai wani Allah wanda ya cancanta abota masa shi kaɗai ba, waɗanda suka shahara wajen ƙin Allah da manzansa da zub da jinanan bayan Allah da yaɗa sharri a ban ƙasa, suka yi wa waɗannan al'umma kisan gilla. Ƙasashen Larabawa suna ji suna gani, ba su da wani aiki sai tofin alatsi ne. Na tattaro maganganun su waɗanda suka yi na tofin alatsi ne, kawo da maganganun wato Jordan da ainihin Egypt da sauransu, da tofin alatsi ne da nuna abin da Isra'ila ta ta'addanci ne. Haka zalika maganar Turkiya, duka maganganu ne na banza da ba su da wata kima. Duk wasu tarurruka da za su yi, tarurruka ne na shashanci, domin ba za su iya kare 'yan uwansu ba a aikace. To wannan kisa da aka yi hari ne na ta'addanci wanda duniya hankalinta ya tashi. Wai an ce ma wai Majalisar Ɗinkin Duniya a halin yanzu ta je tana yin zama a zaman, har ma Rasha ta yi suka game da abin da aka yi. Ƙasashen duniya sun fito na hadda na Turawa suna ta cewa dole a bawa Falasɗina damar su ci gaba da rayuwa cikin aminci, abin da Isra'ila take ba daidai ba ne. Wannan duk zance ne na banza. Duka waɗannan ƙasashe suna da tarayya, sun yi tarayya a cikin wannan kisa, suna da alhakin waɗannan jina ne da ake zubarwa, don ba su ɗauki mataki na kalma ɗaya na dakatar da Isra'ila da abin da take aikatawa ba, sai surutu ta bayan fage. Duka tsoron Amerika suke ji, ko ku a'a wani abu ne na munafici a zukatansu, waɗanda suke jin daɗi waɗanda ake kashewa ba musulmai ba ne? Ƙasashen Laraba da suka yi shiru ba sa iya cewa komai, shin tsoro ne ya rungumi zukatansu ko kuwa munafici ne? Ba shakka wannan hari ya munana, harin ya ƙazanta, abin ya yi matuƙar munana, ya tada hankali. Akwai bidiyoyi da hotuna da ba su da amfani a nuna su, ba su da daɗin gani a kalle su, shi yasa ma ba zan tattaro su ba, ba na buƙatar su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan hari. Hakikanin gaskiya sun yi mummunar ɓanna akan mayaƙan Hamas, domin sun kashe jagorori da dama a lokaci guda. Na ga kwamandojin yaƙi mutum shida, duka jagororin Hamas ne manya masu daraja, an aika su barzahu. Yanzu ga maganar Abu Hamza, kakakin Sarayal Qudus, shi ma Ya kwanta dama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya sa aljanna ce makomarsu, ya sa musu hakan a cikin mizanin ladan shahada. A halin da ake cikin yanzu, maganganu sun yawaita akan wannan abu da ya faru, wai hakan ya haifar da rabuwar kai a Isra'ila, ana can ana ta zanga-zanga, ta kai ga iyalan fursunoni, domin Hamas sun sanar da cewa sakamakon wannan hari an kashe wata fursunan yaƙin Isra'ila mutum ɗaya tare da raunata wasu masu yawa ta dalilin waɗannan hare-hare. Hakan ya tashi hankalin Yahudawa, sun fito suna zanga-zanga, rabuwar kai ta yawaita. Haka zalika tsakanin hukumomin Isra'ila na siyasa da na yaƙi, cece kuce ya ɓarke, fitintunu sun yawaita akan wannan abu. Duka waɗannan maganganu ne da nake ganin su a matsayin wasa da hankali da raina hankalin Falasɗinawa. Babu abin da ya kamata sama da a dakatar da kashe Falasɗinawa kuma a hukunta Isra'ila akan mugun abin da ta aikata. An ce ma a London zanga-zangar ta ɓarke. Duk waɗannan abubuwa ne da ba su zama baƙi a wajen mu ba, abubuwa ne da ma'aikatansu ko da a ce waɗanda suke shiryawa kamar daga su fararen hula da talakawan ƙasa suna yi don jin kai, amma ƙasashen duniya sun mai da hakan a matsayin wani abu na wasa, a mai da abin jinin mutane ya zama a banza, an kashe mutane, an kashe mata, an kashe yara. Yanzu shi wannan bawan Allah Abu Hamza, muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa. Da aka yi masa wannan kisan gilla yana tare da iyalansa, an kashe su baki ɗaya, iyalan ɗan uwansa duka an kashe su. Ɗazu na ga hoton wata mata an saka tana kuka, tana kuka, an kashe mata miji, an kashe mata 'ya'ya duka, ba wanda ya tsira sai ita kaɗai. Ta fito tana la'antar Netanyahu, tana masa bakar addu'a. Ba shakka abin ya munana, musibar ta zama ta gawurta da yawa. Wannan ya zo a daidai lokacin da Isra'ila ɗin bata jima ba ta sanar da cewa akwai yiwuwar za ta tattauna da Hamas, za su ci gaba da tattaunawa. Bayan wannan hari kuma suka shelanta cewa za su yadda a ci gaba da tattaunawa a ƙarƙashin wuta. Wai a ce wasu wannan ne kaɗai shine kaɗai mafita, saboda Hamas ɗin sun ƙi yadda su yadda da sharaɗin da Isra'ila take so. Wallahi tallahi wannan wata dama ce Ubangiji Allah ya ba su, lokaci ne Allah ya ara musu su yi wasa da jinanan al'umma, su aikata abin da suka ga dama, dan hakan ya zama hujja akan 'ya'yansu da jikokinsu. Idan Allah ya sallada waɗanda za su yi musu kisan kiyashi daga nan har zuwa tashin alkiyama, kamar da Allah ya alkawari, kada su ce Allah ya zalunce su, su suka shuka duk abin da za su girba, domin lissafi ya nuna bayan wannan ba su da wani katabus bayan haka a ban ƙasa. Idan Allah ya waiwaye su da kaskanci, wallahi za a riƙa musu kisan da ba a taɓa yawa wani wata tsaka a duniya ba, ba a taɓa yawa wani kadangare a duniya ba, a taɓa yawa wasu ƙwari a duniya ba. Kamar yadda ake kwatanta kisan da ake wa kiyashi da kisan kiyashi, a ce kisan kiyashi saboda kisa ne da za a zo da maganin ƙwari a zuba kiyashi lokaci guda guda 150, 200 su mutu, 1000, duk za a yi wa ƙwari wannan. To ta yiwu nan gaba sai a zo ana cewa kisan Isra'ila, an yi kisan Isra'ila, ma'ana in aka yi wasu mutane kisan ƙare dangi sai a kwatanta hakan da kisan Isra'ila, kamar da ake ɗauko kisan da Hitler da wa ake cewa kisan Holocaust. To wannan shi ma abu ne da zai iya yiwa a riƙa cewa an wa mutane kisan Isra'ila, ma'ana an kashe su irin kisan wulakancin da aka wa Isra'ila, domin abu ne da Allah ba zai ƙyale ba, ko ba daɗe ko ba jima sai sun girma mugun abin da suka shuka, kuma shure-shure baya hana mutuwa. A halin da ake ciki yanzu, wannan hari ya sababa tashin hankali a Gaza. Duka fa sama da sati 2 da tsarewa al'ummar Gaza jin kai. Matsiyata sun hana shiga musu da kayayyakin jin kai, abin da ya shafi abinci, ruwan sha, magani, sun katse musu ruwan wutar lantarki, dukkan wani abu da ka sani na jin kai sun hana wa'annan bayan Allah. Ƙarshe kuma aka zo aka musu wannan mugun hari a Khan Yunus. A birnin Khan Yunus take a nan mutum 150 ne suka mutu. Duka wannan a idan tsakiyar Larabawa, tsakiyar ƙasashen Larabawa, suna ji suna gani, babu abin da suke iyawa sai surutu. Da haka idan waɗannan mutane ba sa ƙaunar su, Allah kai kana ƙaunar bayanka. Idan waɗannan matsorata ne, Allah kai baka tsoro. Idan waɗannan azzalumai ne, Allah kai ba azzalumi ba ne. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka kawo al'ummar Falastinawa mafita. Ya Allah, kai musu maganin waɗannan maƙiya nasu. Ya Allah, ka sallada maƙiyan maƙiyan su a kansu, ka sa su gana musu mukunyar azaba ko da ba musulmi ba ne. Ya Allah, ka gwara kawunan su. Allah, ka kuɓutar da jinanan musulmai. Ya Allah, ka musu agaji. Abin da nake so in faɗi game da wannan, ƴan uwa su kwantar da hankali. Su waɗannan kafirai suna ɗaukar zub da jini a matsayin kamar wata hanya ɗaya wacce za su iya bakanta musulmai rai ko za su iya kafa tasirinsu. Wallahi kansu suke jinginewa. Zubar da jini baya ƙara addinin musulunci komai sai ɗaukaka, sai ci gaba. Gabanin a kashe waɗannan bayan Allah, an kashe da yawa daga cikin magabatansu, babu abin da hakan ya ƙara tafiya su sai ƙarfi da kafuwa. Da haka yanzu ma Abin ba zuwa ƙarshe ba. Su yi duk abin da za su yi, Allah zai taso da waɗanda za su nuna musu ba su isa ba, za su nuna musu aikin banza suka yi, wahala suka yi. Shi dama duk mutumin da bai imani da Allah da ranar lahira ba, lissafinsa kawai da wannan duniyar ne. Gani yake kawai iya abin da zai ma in ya kau da kai daga duniyar shi ya ci nasara. To wallahi tallahi ba nasara suka yi ba. Su kuma waɗannan mutane da suka mutu ba a yi asarar su ba, insha Allah hakan ya zame musu shahada. Muna fata ya zame musu an cire su ne daga kuncin duniya zuwa yalwar lahira, an cire su daga tashin hankali da matsin duniya zuwa farin cikin lahira, insha Allah ta'ala. Sannan su masu kisan su sani cewa ba su nisa daga mutuwa ba. Wallahi da yawa daga cikin waɗanda suka wannan kisan, 'yan kwanaki ne tsakaninsu da waɗanda suka kashe, da yawa daga cikinsu, kama da kan sojojinsu da mahukuntansu. Daga nan gurin za ku ce na faɗa, ku rubuta ku aje. Daga yanzu da nake magana za ku ji kuma nawa za a kashe a ɓangaren su, nawa ne za su mutu daga ɓangaren su, za ku ce dama na faɗi. Haka wanda ya kisa ya sa ido, duk wanda ya kashe wani ya jira ranar kashe shi, ya jira ranar mutuwarsa. Galibi yana murna na kashe wani, to tsakaninsa da wanda ya kashe wataƙila kwanaki ne, wataƙila satuttuka ne, wataƙila watanni ne, in ya daɗe 'yan shekaru ne. Idan 'yan bayan mu suka zo kai, idan Allah ya sa muka yi tsawon kwana, za mu iya ƙidaya yawa mu ce tsakanin shekara da kaza da kaza, mu ce misali daga shekara ta 2023, mu fara da nan lissafin, zuwa shekara ta 2025 Isra'ila ta yi kisan kiyashi ƙarƙashin gwamnatin Netanyahu. Yau Netanyahu ya mutu, ko yau Trump ya mutu, ko yau Biden ya mutu, yau shekararsa kaza da rasuwa ko wata kaza da rasuwa. Tsakanin kisan kiyashi da suka yi a Gaza zuwa mutuwarsa shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4 ko 5. Duka wannan abu ne mai faruwa a cikin wato sirri na ƙaddarar Ubangiji subhanahu wataala. Lokaci zai zo kuma shi zai yi hukunci, ko ba daɗe ko ba jima. Allah ba zai taɓa ƙyale zalunci ba, zalunci ba zai taɓa ɗorewa ba. Ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, muna faɗakar da ku game da gidauniyar mu ta marayu da masu ƙaramin ƙarfi, wacce muka ɗauko aikin ciyar da marayu a cikin watan Ramadana. Tsawon shekaru muna yin wannan aiki na alkhairi kuma muna ganin alfanun hakan. Ya riga ya gabata mun gabatar muku da batch kusan guda uku da muka yi, waɗanda a cikin su kuka ga yadda muka ciyar da abinci ga marayu da miskinai da marayu, inda muka rabar da abin da ba zai gaja miliyan 1.5 ba tsakanin abinci da kuɗaɗe, waɗanda muka nuna muku a rabo na ƙarshe da muka yi, banda waɗanda suka gabata a baya. To fa yanzu ga sallah tana karatowa, muna da ayyuka a gabanmu na alkhairi waɗanda muke sa ran yi. Muna buƙatar ci gaba da ciyar da marayu, domin har yanzu akwai application na mabukata. Ko yanzu kawai ina ƙin ɗaga kira ne saboda yanayi, ba ma ɗaga kira saboda saƙonni suna ta shigowa, mutane na buƙatar a taimaka musu. To fa ga sallah, in mun samu yadda muke so, muna so mu ware wasu marayu mu yi masa ɗinkin sallah waɗanda ba yanda za su yi. Yan uwa masu kallo, mu ji kan yan uwanmu, mu sani cewa duk abin da za mu fitar na dukiya mu ba da, ba mu yi asarar shi ba, mu kaddara cewa mun sa asusun mu ne na lahira. Dama duniyar dai ga ta nan. Kai musulmi, babu abin da ya rage ma na jin daɗi a cikin ta sama da ka tsaya ka bi Allah da dukiyarka, ka bi Allah da lafiyarka, ka bi Allah da lokacinka. Mun ga da irin kaskancin da muke gani, wayannan kafirai suna ta taimakekeniya da ƙarfinsu da dukiyoyinsu wajen ƙarfafar ƙasashensu da raunata ƙasashen musulmai. To wajibi ne mu musulmai mu zama masu nuna jin kai a junanmu. Allah na cewa kafirai sashen su ga sashe masoya ne. In mu ba mu aikata haka ba, ba ma taimakon juna, fitina da ɓanna za su faru a ban ƙasa. Irin fitintunin kenan. Wajibi ne musulmai su riƙa tausaya juna. Allah kaɗai san adadin mayunwata da muke fama da su, waɗanda wallahi ta dalilin wannan gidauniya muna share musu kuka. Wanda baka taɓa zato ba sai kaga ya kira ka, wacce baka taɓa zato ba sai kaga ta kira ka. Muna kwaɗaitar da yan uwa waɗanda ba su tallafa ba su tallafa waɗannan bayan Allah. Mafi yawan waɗanda muke tallafa marayu ne, sai wasu ɗaiɗaiku masu ƙaramin ƙarfi. Waɗanda ma suka yi a baya suna da damar da za su ƙara sakawa. Duk abin da ka ba da saboda Allah, Allah zai linka maka ne. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana karɓa ne kuma yana shimfiɗawa mutum. Wanda yake neman albarka a dukiya, dingi ciyar da miskinai da taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Wallahi Allah ba zai ƙyale dukiyarsa ta tozarta ba. Allah zai taimaka masa, Allah zai haɓaka masa, Allah zai ruwata masa. Da haka muna kwaɗitar da yan uwa, ƙofa a buɗe take a cikin asusun mu guda biyu waɗanda muka saba ba ku su. Asusun mu na farko mai lamba a 2019 25 44 12, kun san wani asusu ne, First Bank ne. A asusu na biyu mai lamba 000 43 23 691, kun san wani asusu ne, Jaiz Bank ne. Duka asusun sunan su Abubakar Zubairu. Muna kwadaitar da yan uwa da a fara shirin wato abin da zai kai ga mun yi ɗinkin sallah ga waɗannan bayan Allah, waɗannan marayu da waɗannan masu ƙaramin ƙarfi, yara waɗanda ba su da yadda za su yi, mu ji kansu, mu tausaya musu, sannan mu ciyar da waɗanda Allah ya za mu ciyar daga yanzu zuwa abin da ya kai ƙarshen wato watan Ramadana, cikin kwanaki 12 da suka rage mana, idan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ara mana kwanaki mun ga kwanakin. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfana da mu. To ai haƙuri da yanayin yanda shirin ya zo mana, saboda ina cikin damuwa. Allah kaɗai san adadin ƙwallon da na zubar da mutuwar jikin da na tsinci kaina, ba na iya komai kwata-kwata, jikina a mace yake. Saboda haka ai haƙuri, shirye-shiryen mu ba za su samu yadda aka saba ganin su ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ji kan Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa hakan a cikin mizanin wato kyawawan ayyukansu, ya sa ya zama musu shahada. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda suke waɗannan kashe-kashe, ya Allah, ka kashe su da hannunka, ka aika rundunar mala'iku da cututtuka su yaƙan mana su idan mu ba za mu iya ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.